Yanzu kuma sai rahoton gane mun hanya. Inda a yanzu haka dai 'yan sanda suka cafke wani Alaramma bayan da aka zarge shi da kashe almajirinsa. Alaramman mai suna Musa Wada daga garin Cikas da ke a ƙaramar hukumar Birnin Kudu a jihar Jigawa ya ce ya kashe almajirin nasa ne a saboda baya zuwa makarantar allon ɗaukar karatu, inda yake bigewa da zuwa gidajen kallon DJ da makamantansu.
Baya zuwa makaranta, baya zuwa gurin karatu. To na same shi na yi masa togaciyar menene dalilin abin da ya sa baka zuwa karatu, har kana zuwa gurare haka, kana kwana, kana gurin zuwa gidan DJ. Duk wannan ba abin da ya kawo ka garin nan ba ne. Abin da ubanka ya kawo ka garin nan, ka zo ka yi, ka karanci Alkur'ani, ka san addinin ka na Musulunci. Duk abin da ya kamata, abin da ubanka yake so kenan. In ya same ka a wannan, to burinsa ya cika, haka yake so. Amma zangar aka ce an same ka da wani abin da ya saba mafi haka, to domin Allah iyayenka ba za su yi farin ciki ba. Sannan ka san a halin da ubanka, kai ka san halin da kake, ubanka ya sani.
A cewar Alaramma Musa Wada, bulala 5 kacal ya fara yi wa almajirin nasa domin ya yi masa hukunci.
Shi ne sai na ce na ka kwana, sai ya ce a cikin gari ya kwana. Na ce sai ne maka bulala 5. Nake cewa irga, yana irga ɗaya, biyu, uku, sai ihiru yadda na kara mar na huɗu. A na biyar kawai sai na ga yayi flat, ya saki jikinsa. Sai na jefar da bulala, na ɗora hannu a na kama kururuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To sai na taɓa shi, sai na ga ai gaba ɗaya babu numfashi. Sai na kuma rikicewa, na dinga shawarar to yanzu yaya zan yi da wannan yaro, yanzu yaya zan yi da wannan yaro, ya zan yi da wannan yaro.
Alaramma Musa Wada ya ce shaiɗan ne ya raya masa cewa ya yanke wa almajirin nasa al'aura, ta inda bayan ya yar da shi za a yi zaton cewa 'yan yankan kai ne suka yi masa hakan, a maimakon shi a zarge shi.
Sai zuciyata ta dinga dai bani shawara in je in jefar da shi a wani gu ne, ko kuma na bar shi a nan, ko kuma ya za a yi kar asiri na itonu. Wannan aka ce ni, aka ce a matsayina wannan aka sanna a garin nan, aka ce ni ne zan ba da abin al'ajabi, za a yi mamaki. Yau wato shine sai na yanke shawarar garan ɗauke shi na fita da shi can, sai na iya basaja zuwa in jingina da 'yan mafiya, irin ayyukan da ake suke yi, na yanke kansa, na yanke al'aurarsa, sai in je na binne ta a wani gurin. Shi kuma gawan jikin sai an kawo shi bakin hanya na aji. In Allah ya kawo wani, Allah ya nuna wani, za a je a ɗauka a binne shi, shi kuma yaro za a neme shi a rasa shi.
Turƙa shi, wannan dai shi akan ce aikin da na sani. Sai dai tunin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tafke Alaramma tare da tuhumarsa da tafka kisan gilla da kuma yanke kan almajirin nasa da kuma al'aurarsa. SP Lawal Shisu Adam shine mai magana da yawon rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa, ya ce suna ci gaba da faɗaɗa bincike a kai, kuma da zarar sun kammala za su miƙa Alaramma gaban kotu. Shin ina iyayen yaran da suke tura su almajiranci? Akwai buƙatar iyaye da sauran alarammomi su riƙa ɗaukar darasi akan al'amari irin wannan. Masu hikima dai na cewa gyara kayanka baya taɓa zama sauke muraba.